Rahotanni daga kafafen yada labarai na ƙasashen duniya sun bayyana wasu bayanai kan wani daftarin takarda da ake zargin shugaban Amurka Donald Trump ya aike wa ƙasar Iran. Sai dai har ya zuwa yanzu babu wani tabbaci a hukumance kan sahihancin daftarin ko kuma abin da ya kunsa. Wasu kafafen yada labarai na Isra'ila sun rawaito cewa daftarin ya ƙunshi shawarwari da suka hada da lalata manyan cibiyoyin nukiliyar Iran, ciki kuwa har da wanda ke Natanz da na Isfahan da kuma na Fordo, tare da baiwa Hukumar Makamashi ta Duniya cikakkiyar damar sanya idanu kan dukkanin ayyukan nukiliya a ƙasar. Rahotannin sun ƙara da cewa ana so Iran ɗin ta daina tallafawa ƙungiyoyin mayaƙan sa kai, tare da rusa dukkanin shirye-shiryen nukiliya da ta gina zuwa yanzu, da kuma bayar da tabbacin cewa ba za ta sake yunkurin mallakar makaman nukiliyar ba a nan gaba. Haka kuma daftarin ya ambaci buƙatar buɗe mashigar Hormuz domin tabbatar da 'yancin zirga-zirgar jiragen ruwa, musamman ma masu ɗauke da man fetur, tare kuma da rage ƙarfin shirye-shiryen makamai masu linzami na Iran, sai dai waɗanda suka shafi kare kai kawai. A wani ɓangaren kuma, rahotanni sun nuna cewa Amurka za ta iya tallafawa Iran wajen gina shirin makamin nukiliya na zaman lafiya domin samar da wutar lantarki, tare kuma da cire takunkuman tattalin arziki da aka daɗe ƙaƙabawa a ƙasar, da kuma kawar da barazanar sake ƙaƙaba mata irin waɗannan takunkumai. Sai dai duk da waɗannan rahotanni, babu wata sanarwa daga White House da ke tabbatar da sahihancin daftarin ko kuma cewa ana tattaunawa tsakanin ɓangarorin guda biyu. A gefe guda kuma, wata cibiyar haɗin kai ta dakarun Iran ta musanta batun tattaunawa da Amurka, inda mai magana da yawunta Ibrahim Zulfagari ya bayyana cewa ba a wata tattaunawa da Amurka, yana mai dasa ayar tambaya kan ko rikicin da ke tsakanin ƙasashen biyu ya kai matsayin fara yin sulhu. Wasu rahotanni sun nuna yiwuwar cimma tsagaita wuta na ɗan wani lokaci domin ba da damar ci gaba da tattaunawa, sai dai har zuwa yanzu babu wani cikakken bayani da ke tabbatar da hakan. Masu sanya idanu akan harkokin ƙasa da ƙasa na ganin cewa duk wani yunkuri na yin sulhu tsakanin Amurka da Iran na da muhimmanci wajen rage tashin hankali a yankin Gabas ta Tsakiya, musamman ma dangane da batun nukiliya da kuma tsaron hanyoyin ruwa. Ana ci gaba da bibiyar lamarin yayin da duniya ke jiran ƙarin bayani a hukumance daga ɓangarorin da abin ya shafa. Sahura Usman, FVM Hausa International.